Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Idan akwai tambaya sai a yi, idan babu kuma sai mu yi addu'a. Wa alaikum salam. Amin.
Tambaya ta, mutum ya samu a sallah ba zai iya ɗora goshinsa a ƙasa ba domin sujada, don ya sujada saboda lalurar da ke tattare da shi. Ya samu ya dukkanin sauran ayyuka a yanda ake yi, sujada kuma ya yi ta a zaune.
Ya yi ta me?
A zaune.
A'a. Wato ita sallah idan har goshinka baya iya kaiwa ne ƙasa, to shi kuma wani irin larura ce goshi ba zai kai ƙasa ba?
Saboda ko ciwon ido ko ido na
Eh? Ya rufe idon, ya sa ido, ya sa gilashi. Amma dai ya ce idonsa ba zai, ya ce shi ba zai ɗaura goshinsa ba, ko da ka san larura suna da me? Suna da yawa. Wato idan mutum na da wata larura da zai jawo ba zai iya yin sallah ba ko ya ɗaura goshinsa a ƙasa irin wa'annan, ko ciwon ido, ko in yi ruku'u zai zafi, to shi kenan sai ya sallarsa a zaune. Idan kuma mutum ya sallah a zaune ba a buƙatar sai ya ɗaura goshinsa ne a ƙasa, sai dai ya sanya ruku'unsa ya zama ya ɗan fi sama fiye da mai sujadarsa. To irin wannan tun da ya samu kansa cikin wannan yanayi, to sai ya sallarsa a zaune ga baki ɗayanta, domin ya shiga cikin larura irin waɗannan mutane. Ba sai ya ɗora goshinsa mai a ƙasa ba. A so mutum ya rinƙa cakuɗawa, ya zama kana wani ɓangaren sallah kaza, in aka zo sujada kuma sai ka yi na mai zama. A'a, sai dai ka tsaya ka zaɓi guda ɗaya zai fi. Wallahu a'lam.
Tambaya ta biyu, idan ya zamana mutum kamar inda ga ayoyi da yawa, kamar misali matsaloli da ke kuna amwalin fi sabilillah kamar aka ambata zuwa ƙarshe, da kiran da Allah ya cewa man zallazi yuqridu Allah qardan hasanan fa yudha'ifahu lahu adhafan kaseera, da makamantan waɗannan ayoyi, da kuma hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yawa da suka tabbata akan misali cewa la yanqusu malu min sadaqa, da mala'iku da suke fitowa suna addu'a mai ciyarwa Allah ka ninninka masa, wanda kuma bai yanke kuma Allah ka ƙara da dukiyarsa. So saboda wannan bishara mutum sai ya dinga abubuwan da yake yi na ci da dukiyarsa akan hanyar Allah da taimakon bayan Allah, yana mai kwaɗayin wannan abun da Allah ya mana bishara da shi na samun ruɓaɓɓanyawa a dukiyarsa, sannan yana kwaɗayin lada a kiyama a lahira wajen Allah. Shin yin hakan yana da ainihin illa ga ikhlasinsa ko?
To ai shine ikhlasin. Abin da ake so ma duk aikin da zaka yi ana so ka yi shi ihtisaban, kana da mai neman ladan abin. Shi yasa mutumin da ya san ladan da zai samu a aiki yake yin sa, ya fi wanda bai san ladan da zai samu ba yake yin aiki. To shi yasa a cikin hadisan manzala ke ce da ku man qama ramadana, aka ce imanan wa ihtisaban, man sama ramadana kuma imanan wa ihtisaban, man taba a janazatu muslim imanan wa ihtisaban. Kawai wanda ya tsayi wa Ramadan yana mai imani kuma yana neman abin ladan abu. To ana so mutum yayi abu yana neman ladan mi wannan abu. To kuma dama Allah ya ce can waɗanda suke bautar ce ya hazarul akhira wa yarju me rahmat rabbi. Kayi abu saboda kana tsoron shiga wutar jahannama, kana kuma kwaɗayin me shiga aljanna. Shine yad'una na ragaban me wa rahaba. Suna bauta mana ne ta hanyar tsoro da kuma kwaɗayi, tsoron shiga wuta da kuma kwaɗayin shiga aljanna. Kenan duk lokacin da ɗan adam zai yi aiki, ya yi aiki don ya samu wannan. Kai bari ma in gaya muku, bai taɓa maka ikhlasi ba idan kai ibada don Allah ya ma wani abu na duniya ƙwarai da gaske. Idan dai har ka yi ibadar cewar Allah kuma shi zai maka me wannan abu, wannan bai taɓa maka ikhlasin ba. Shi yasa mutum zai iya azumi, kawai ya azumi na kwanaka a rayuwarsa, ya ce bari azumin kwana 2, yana son Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba shi aiki kaza, yana neman aiki ne bai sa ba, bari ya azumi Allah ya ba shi aiki kaza. Wannan bai taɓa masa ladan mi azuminsa ba. Domin na farko kuma ba za a ce bai yi azuminsa don Allah ba, domin ya yi azumi, waye wa azumin kuma waye ke so ya ba shi wannan aikin? To wannan duk bai taɓa masa ikhlasinsa ba, ya daidai. To balle kuma mutum da ya aiki saboda lahira. An gane me nake nufi? Domin wanda yake aradal akhira wa sa'ala hami sa'aya, man kana yuridu al-harsa al-akhirah nazid lahu min, man kana yuridu harsa dunya nu'tihi minha.
To duk mutumin da kuma ya kasance yau gashi lahirar ya nufa musamman, an gane me nake nufi, to ka gana da lada. Kuma ka nemi duniyar ma ta alheri, shi ma kana da lada. Ayin kun duba akwai addu'o'i da manzon Allah sallallahu alaihi yayi wanda yake buƙatar a yaye masa wani abu ko kuma a tabbatar masa da wani abu. To duk waɗannan kuma ba su fice da cewar yana yin ibada ba, domin wannan addu'ar ita kanta ibada ce. Allah Ubangiji ya sa mu gane. Na'am.
Malam, bayani nake so a wata gaba ta addu'a. Bayanin gurin. A Allahumma la taj'al musibatana fi dinina. Bayani.
Idan aka sanya maka bala'i a cikin addini, a ce musibar ka cikin addinin ka take, mala an samu problem. Amma aka ce cikin rayuwarka take ma da sauƙi. Amma a ce a sanya maka musibar ka cikin addinin ka shine ai musiba cikin addini a za ta iya raba ka da addinin ma bil kulliya. Kamar yadda zaka zo ka tara an samu wani matsala wanda yake wato a ta kanta addinin ma fahimta tana nema ya maka wahala, ko kana nema ka kauce ma ka saki addinin, ko kuma wani abin da ya kama da haka, wannan shi ake nufi. Amma ya kasance dai a ce musiba idan kuma ta duniya ce, dama ɗan adam na rayuwa da ita ne. An gane me nake nufi? Akwai musiba a duniya wanda ɗan adam zai mu'amalance ta in ya ci to, amma aka ce musiba kuma cikin me addinin ka yake, malam, fal musibatu mi wato akbar, musiba ce babba. To shine kake roƙon Allah kada musibar da za a mata zama a cikin addini ne, gara ta zama a wani waje ba addinin ka. Domin kamar da na fara muku karatu, ita addinin dama shine ni'ima mafi girma wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya dan adam. To kuma a ce an samu musiba cikin wannan abin, malam, Allah akwai matsala, wallahu a'lam.
Malam, gaban addu'ar ma ai ta bayyana ma'anar wala taj'al dunya akbara hammina.
Wala mablaga ilmana.
Ta nuna cewa fitinar addinin in ta za ta sa ka fitar duniya ne gaba ɗaya.
Gaba ɗaya, wallahi wallahi malam, Allah ya sauke. Wa alaikum assalam.
Kuma wani hadisi ne da yake ta magana akan cewa yaron za Allah zai ba mu lada akan abubuwan da muke kashewa na dukiyarmu in ba wai mun kashe akan gine-gine ba.
Akan me?
Gini. So yana kaman ya ɗan ba mu confusion gaskiya.
To ai ni kaina hadisin ba ma san shi ba ta tukuna, ka san karatun na da yawa. Ban san hadisin ba cewar Allah zai ba mu lada kan abubuwan da muke kashe, inda mu kashe akan me. To ai ginin ma gashi mun fahimci gine-ginen ma da in kai za a baka aljanna. An ce man bana lillahi masjidan bana Allahu lahu me baitan fil jannati. Kaga gini ne kuma aka yi a duniya kuma za a samu gida a cikin aljanna. To kaga ai wannan ma yana nuna maka cewar babu laifi dan adam ya yi gini ko na gida. Manzon Allah sallama ai ya gina gida, kuma ya shiga cikin gida, kuma ya kira ta daga cikin as-sa'ada. Cikin bayani ya ce arba'u min as-sa'ada, abubuwa guda biyu huɗu wato na more rayuwa ne. Daga ciki sai da aka ambaci gida awwas, gida mayalwaci, ba irin na Abuja ba. Ka gane, two bedroom semi detached. Kaga kai ma ka san babu gida mai takura a duniya mai irinsa. Ba ka da makoci, ba ka da fili a baya, ba ka da fili mai a gaba, ba ka da fili a tsakiya. Dama ƙwaya biyu ne, dole ka ba bako, semi detached ba irin ta ba. A darul wasi, a ce gidanka na da me yalwa. Idan matarka ta ɓata maka rai, kana da inda zaka je ka huce. An gane, gidan na da ɗan faɗi, sai ka ɗan yi tafiya ɗan can kaɗan, sai ka ɗan zauna, sai ka ɗan me, sai ka huce. To kun ga an samu ni'ima ta nan gurin. To kan nan kuma aka samu markabul hani, wanda yake cewa allazi yulhiquka bi ashabik, ka samu abin hawa lafiyayye wanda zai sada ka da abokanka. Ba wai ana tafiya ba a ce ana jiran wani, wallahi motarsa tun da aka taso take abin nan, take hayaki. An gane? Yawwa. To kaga duk waɗannan suna daga cikin me arba'u, wato abubuwa guda huɗu na sa'ada. Abin da yasa na faɗi wannan dai ku gane akwai darul wasi, gida wanda yake mai yalwa. Wanda haka babu laifi gina gida, kuma idan aka gina gida domin a kare mutunci, to shi kuma akwai lada a cikinsa. Ka gina gida don ka shiga ka kare mutuncinka, akwai lada a ciki. Sannan akwai abubuwa da dama da za ka yi a gidan nan ka samu mai lada. Har a zamanin manzala sama ba mu samu mutanen da mafiya akasarin su haya suke ba, sai dai waɗanda suke kawai ashabu suffa ne suka zo su zauna a masallaci su koma, ko kuma baƙo. Amma duk ɗan gari yana da me Gidansa inda yake zaune. Wallahu a'lam.
Malam, bani kaina ne ina da wani abu kamar na yarda da shi, ina alfahari da shi, na roƙon Allah ne. Duk ran Juma'a da na roƙi Allah, abin da na roƙa ina samu. Na yi ina alfahari da haka. Kuma ran da na yi mistake ban roƙa ba, sai ga kuma ban samu ba. Sai in zauna na ce haka. Malam, kamar akwai canfi ne haka ko?
A'a, camfin mi ba tun roƙa kai.
Ina kawo ina kaddara in ban roƙan fa a ranar duk Juma'a ne nake.
Sai ka ci gaba da roƙa.
Eh, misali ran Juma'an da ban yi ba.
Kul ma ya abu bikum rabbukum rabbukum lola me? Rabbi ne ko? Lola du'a'ukum. To Allah na damuwa da ku ne kawai, bai damu da ku da addu'a ce kake yi.
Ran Juma'an da ban yi ba misali, sai ga a satin ban samu.
Shikenan sai ka ta yi dan juma'a.
Idan ban yi
Kai ta yi.
Bai fahimci magana na ayan nan ɗin.
Eh, wato bari in ga muku nan guda ɗaya. Wato shi addu'a, in dai addu'a ce kake yi kake me?
Ka samu.
Ai bata zama laifi ba malam.
Dama abin da nake so malam a warware mu, na sa wani abu a raina ne sai in ce a oke dan ban yi ba ne.
Sosai dan baka yi ba ne aka hana ka.
Ba komai.
Eh, ka roƙa sai a baka. Ai wa qala rabbukum du'uni me? To kai kuma sai ka in baka roƙa ba sai a hana ka. In ka roƙa kuma sai a me? Ka ci gaba da roƙa mana.
Kuma ina alfahari da bani ma.
A'a, ya ba za ka alfahari da shi ba. In roƙi Allah ya bani abu kuma baka yi alfahari ba a'a. Ai idan ka roƙa ya baka sai ka fito kana me? Alfahari. Na roƙi Allah kuma ya me? Ha? Me kake so bawan Allah? Ai wato shi Allah in ka fahimce shi wato abin yayi. Yaro ka roƙe shi sai ya baka. Kuma ya baka ka yi ka ji eh na roƙi Allah na kuma ya me? Shikenan. Sai kuma ka gode masa ta hanyar kada ka yi amfani da wannan abin da ya baka wajen saba masa. Ka gode mar. Eh, ci gaba da alfaharinka da addu'ar da kai Allah ya me? Ya ansa maka. Wa alaikum assalam.
Ina da tambaya ne, kamar mutum yana son taimakon ƴan uwansa, kullum taimako yake yi ma ƴan uwansa, ya ba su kuɗi ya taimake su, amma bai sa shi a ya san zai samu lada, amma saboda kyautatawa yana son kyautata musu. Ina so in san hukuncin shi a yadda yake, saboda a zuciyar shi kawai yana so ya kyautata musu. Ladan zai samu zai yi kamar ladan zai samu zai yi kamar zai samu ya yi dan Allah ko kuma kawai yanda halin shi.
Shi sa shi aikin alheri ana yin shi ne dan wa? Dan Allah. Kuma kana yi ne dan ka samu lada da kuma yarda gurin wa? Allah. Shi za kake kallo idan da mutum zai yi sallah ba dan Allah ba bai da lada. A kawai misali na kawo wannan ne saboda zai ce shi yana yi ne saboda humanity, ba ka da lada. Kai kana kyauta ya ƙoƙari because of humanity, kawai kai humanity, ko gane me nake da shi yawa. Amma kana yin wannan Allah ne ya ce me? Ai kuma Allah ne ya umarni da me? Da kyautatawa. Da haka kana kyautatawa saboda umarnin Allah, kuma kana jin daɗin kyautatawa. Kan nan abin da zaka ƙara samun lada shine ka yi shi dan kana so kuma a rubuta maka mai wani lada, shi kuma ladanka zai ƙaru akan ka yi shi dan Allah ne ya umarce ka. Kawai kenan Allah ne ya umarce ka kuma kana son ladan me abin, kana samun extra lada. Wato shi Allah za ka mu'amalance shi, shine kai ka yadda fa kawai ka zo gurin sa malam bara ne. Roƙo kake yi, magiya za ka zo yi, in kai ka ce a bani dai. Shi yasa shi Allah in kana roƙonsa magiya ake ma, kuma ba ka nuna kai ka fi ƙarfin kaza yauwa ko kuma abin ai ya ma ishe ka, kamar ya ishe ka. An gane me nake nufi? Ya bai ishe ka ba, kai dai kawai ya ƙara ma ya ta ƙarowa. Ina fatan ka fahimta. Kuma ƴan uwan naka da kake taimakawa, addini ne ya maka umarni da wa ati zal qurba mai haqqahu, ma'abota kusanci ka ba su haƙƙin. To wannan haƙƙi na ma'abota kusanci din shi kake bayarwa, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala zai baka lada akai. Amma kar ka yi shi don humanity kawai. In don humanity ne baka da lada. Ka ce kawai kai ka yarda dan adanci ne kawai, so Yawwa, saboda kawai yawwa da haka a'a. In kai wannan kayi amma baka da lada. Eh, wallahu a'lam.
An bambance ibada da al'ada.
Ewa, sai ka bambance ibada da wannan ai kaga al'ada ce. Shine kayi shi based on humanity.
Kamar yadda turawa suke yi.
Kamar da turawa suke. Wannan kuma kayi shi ne dan wa? Dan Allah. To shi kuma akwai bambanci. Wannan akwai lada, wancan baka da lada. Amma kuma na'am, daga kanka zan yi addu'a.
Malam, hadisin da ya kawo ɗin nan ya ɗan kwanaki ya ɗan shiga kaina, nake ta nazari na shiga. To yanzu da ya kawo sai na tuna hadisin da Nabi yake magana kan ma min yawmin yusiru ibadu fihi illa malakani yanzilan. To su waɗannan malakan ɗin, mala'ikun, duk da dai hadisin bai tabbatar ba, kullum ake halittar sabbi ko sai mala'iku ne ke maimaita?
Wallahi addini ba hadisin dai bai faɗa ba. Kawai ya ce mala'iku guda biyu sai sun sauka. Ta yiwu su ne ake maimaita su, ta yiwu kuma wasu ne bayan waɗannan sai su sauka. To ba a yi bayanin cewar ana sabanta su ko ba a sabanta su, sai mu tsaya iya nan gurin. To mala'iku guda biyu a sauka, ya ce Allahumma a'ti munfiqan mi khalafa, kuma Allahumma a'ti mumsikan mi talafa. Duk mutumin da ya ciyar, Allah ka maida masa mafi alheri. Wanda kuma ya ruwa ya riƙe kamar jariri, hannun jariri, Allah ka sa ya asara. Wannan addu'a mala'iku da kan ka zama maruwaci, haka mala'iku kullum sai da ka Allah ka ɗora ma asara. Talaf shine asara, asara. Ba ce mala'ika ya kalle ka ya ce Allah ya ɗora maka asara. In gane? Saboda ruwa ka riƙe gam, ba mai ƙaruwa da kai, ba kai ba ruwanka. In an magana sai ka ce mutane ba su san me ake kira ni kuɗi ba, kai da ka kusa mutuwa kai ma ka san kuɗi. An gane me nake nufi? To ake magana ka san kuɗi. Kawai dai abin da ya faɗa shi wanda zaka ciyar ka ciyar, amma kar ka zan wawa kuma. An gane? La taj'al yadaka maghlulatan ila unuqika wala tabsutha mi fataquda maluman mi mahsura. Alladhina idza anfaqu lan yusrifu wa la yaqturu wa kana bayna zalika qawama. Ba a so abin nan. Ina fara ba wala tubazzir mi tabzira, kada kai tabzir. Innal mubazzirina kanu ikhwanin mi wa kana shaytanu li rabbihi mi kafura. Ba a san almubazzaranci, ba a san ya zama ka shimfiɗa hannunka dukkanin shimfiɗa, kawai kana ta zubar da kuɗi ba hankali. Ba a so kuma ka zama ka ƙuƙumi ka in za ka yi abin nan. Amma ka zama kai kankan ka riƙe kam, kana ganin da an magana kuɗi sai ka tarar jijiyarka tana ta me tashi, kana ta bala'i, kana ta tsiya. Shekarar ka 60 da 70 da ka kusa kaiwa abin da kai 70, kana shekara 60, saura shekara ka nawa a duniya? Wa zai iya faɗa mu? Eh? Ah, wala shekara ka 15 mana. 15, kana shekara 15, ka ƙara 15 ba ya zama 75 ba? 75 ma in ka mutu, ka mutu, in ba baka mutu ba me? Ka mutu malam. Gane, ka ga cika yi mana, ba baka mutu ba kai ka san ka me? Ka mutu. To kuma kake ta damun kanka. Na ta kau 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 kau. Kana ta damun kanka. A zo a ce da kai ma har hypertension waye an miye wallahi saboda wasu waye bata kanka lokaci. Kana ta abin nan. Allah mana jagoranci. Eh, ina ganin a nan za mu dakata. Subhanaka Allahumma. Kafin wannan dai ku yi haƙuri. Na riga na ce eh yi.
Assalamu alaikum. Malam, mutum ne yake da mahaifi, mahaifin ya ɗoru a kan hidima wa addinin musulunci. Misali kawo abubuwa da suka lalace a masallaci da kuma islamiyya haka, kuma tunanin me zai kawo ci gaba a wannan harkar. To sai kuma Allah ya mai cikawa. Daga cikin 'ya'yan sai Allah ya tada wani. Zai da wannan ɗabi'ar shi ma. Shi ma ya rayu akan haka, yana ci gaba da rayuwa akan haka. To kuma wani lokaci aka zauna sai ka ji mutane suna cewa "Kai, gaskiya wane ya yi halin mahaifinsa." To shi kuma wannan halin da ake cewa wane ya yi halin mahaifinsa sai ya ɗan ji wani daɗi a zuciyarsa. To ko wannan farin cikin da yake ji zai
Haushi kake so ya ji? Ba malamai. Ka dalla ka bai.
Zai taɓa ladan shi.
A karama kan lawo yau bai taɓa masa lada. A ce ka yi halin mahaifinka kuma mutumin kirki ne kuma ka ce ba za ka ji me daɗi ba. Ai ba yadda za a yi ba za ka ji daɗi ba malam. Wato ku gane shi addini ba fa ya kore maka reality.
It's real ai. Ai da daɗi ai. A kalle ka a ce wani ya yi halin ne. Haba mala. Kuma mahaifin ba ɓarawo ba. Gani wa ba mai hidima a masallaci. A malam kai ya ji daɗinsa ya kuma yi mai ya farin ciki kan nan ya yi ƙoƙari a ce wata ran ya fi wa mahaifinsa. Eh, ya yi ƙoƙari ya zama haka insha Allah ba abin da ya samu aikinsa. An gane kuma kada wannan abin ya ruɗar da shi ya zama kuma ya fara tunanin yin abin don wasu mutane don yaban su. Allazina idza an wai kai kasance inna ma nu'tim kulli wajhin la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Ya ji kawai dai shi baya buƙatar wannan godiya daga wajen mutane, amma idan aka yi akwai mai daɗi. Ɗabi'a ce. Wasu mutane sun zo gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ɗaya ya yabi ɗaya ko biyu, ya yabi ɗaya ya yabe shi sosai, shi kuma da ya tashi zai yabe shi back sai ya ɗan yi ƙasa-ƙasa, bai yabe shi yanda abu yake ba. Kawai shi ma sai ya ɗauki magana, kawai sai ya dawo ya kushe shi. Rasul ya ce kai da kai yabe shi ɗazi kuma yanzu ka zo ka kushe shi. Sai ce ƙwarai ya Rasulullahi, kuma wallahi tallahi maganar da na faɗa masa, yaban da na yi masa, ya ce wallahi gaskiya na faɗa, kuma kushewar da na yi masa wallahi ba ƙarya na mara ba ya Rasulullahi. Ɗaya ne ya ce rabitu ɗazu na ji daɗi ne, sai na faɗi mafi alherin da na sani a kansa, yanzu kuma ya bani haushi ne, sai na faɗi mafi munin abin da na samu a gare shi. So ɗabi'ata kaga ya so ya faɗi wasu maganganu masu me, kuma gaban manzala bai ce me yasa kai aka maka magana dan daɗi ba, manzala ma har magana ma ta ba shi ya ce ka inna min bayani me la sihira, sai ce cikin bayani akwai me, akwai sihiri. Kai wannan bayanin mutumin nan tantar an gane me nake nufi, yanzu ya faɗi magana kuma ya canza ta kuma ya zo ya gyara. An gane me nake nufi saboda ba a yabe shi yadda ake ko gane me nake nufi. Aƙalla ɗan adam yabo tana da ɗan me, musamman a ce an haɗa ka da iyayenka malam, ai abin yayi. Ai baba ya isa a haɗa ka me da shi kuma ka ji me daɗi. Malam ya ta jin daɗinsa kuma ya ci gaba. Allah mana jagoranci. A dunkule a
Ni ne ba Allah ne muka yana gidan yari wajen wata 3.
Batu ba?
Wani bawan Allah ne yana gidan yari wajen
Yana gidan yari? Laifin me yi?
Gidan yana hukuma.
Na ce laifin me yayi a gidan yaron?
Maganar kuɗi ne.
A maganar kuɗi ga nawa ne? Nawa ne kuɗin?
Da yawa.
Nawa ne?
Misalin da ya kai miliyan 200 a kai.
Ya fi ƙarfinmu. Ka ji mutum ya ci miliyan 200 an kashi. Ni na ɗauka ba za a ce ko 100,000 ne ko sai ce ka dala bari mu tara kuɗi mu je mu an so shi. Amma na ci a miliyan 200 kai ba ka san wannan mutumin babba ne.
Canji ne shi ma tura
Na ce dai a je dai abin ya yi ƙarfi da yawa. Allah ya yi masa, Allah ya sa wanda za fita. Eh, amma miliyan 200 abin, eh, abin da ɗan ƙarfi. Ka gane? Allah ya yi masa, Allah ya fito da shi. Eh, a san yadda za a ɗan tattara ta ba mutumin haƙuri wanda ya kai shi. Kuma a ɗan dudduba kadarori inda za a samu a sayar, amma miliyan 200 malam, ai yayi da yayi ƙoƙari. Wallahi. Ni da magana ta ɗan wani nawa ne? Gani da ɗan ƙoƙari da to Allah ya yi masa. Allah ya yi. To akwai mun yi magana babbar riga satin da ya wuce. Mun ce aka babbar riga guda uku an kawo ɗaya, to alhamdulillah yanzu an ƙaro guda ɗaya. Mun samu babbar riga guda nawa kenan? Biyu yanzu saura guda nawa? Ɗaya. Me faru?
Akwai wata kuma
To an samu babbar rigar ta uku. Yanzu babbar rigar da muke nema ta cika insha Allahu.
wanda aka bayar ta hannun
An dai samu babbar riga guda uku. Haka ka faɗa.
Ta hannun Malam Sufiyanu.
A'a, an samu babbar riga guda nawa? Uku. Wancan ka faɗi ta hannun wa ta fito? Malam Safiyanu, wancan me yasa baka ce ta hannun wa ta fito ba? Sai da aka zo magana Malam Safiyanu sai ko ambaci sunansa. Babbar riga an samu babbar riga guda uku. Kuma dama an samu sabon mambari. Ko? Sai dai yau mun je masallacin, gaskiya masallacin malamai.
Gaskiya malam ba kyan gani. Gaskiya. Idan ka kalli mutanen kuma gaskiya suna zuwa sallah. Idan mutum ya je ya ga da garin da muka je ma ba musulmi ko ɗaya. Amma yanzu a waye gari a ce Juma'a tana cika. Gaskiya mu yi wa Allah godiya. To yau mun lura gaskiya masallacin na ɗan buƙatar gyare-gyare gaskiya. A zo a yi gyara, a duba inda ya lalace a gyara, a yi fenti, a yi sauransu, a sanya kafet. Kusan ba kafet wallahi masallacin gaskiya ko ɓera dai na gaske ba zai so ya kwana a masallacin nan. Gaskiya ku duba malam, kafet bai yi ba malam. Akwai masallaci, ajujuwa da ake ginawa na da'awa ne muke ginawa asali, ba kuɗin mutane ake karɓa ba. Asibitinmu ne ɗan ƙarami, kuɗin da asibitin ke samarwa da shi ake maintaining ɗin wannan makarantar, ana ba mutane karatun boko kyauta. To akwai abubuwa da tsare. Akwai teachers quarters, malamai muna son quarters ɗinsu, don babban matsalar da muka samu shine yanzu masallacin yau muka je makarantar, waɗanda ba musulmi ba sa iya zuwa makarantar saboda mu ma ba mu inganta ta ba. To idan kuma aka yi haka ba mu cika da da'awar ba ta ne ba ta cika ba, dan mun ce dole ya zama makarantar waɗanda ba musulmi ba a ce suna iya zuwa makarantar ne karatu. Gaskiya Allah muna kira ga al'umma wanda za su taimaka su je ketin su gani, kan nan su ga me za su iya yi dan gyara 'yan ajujuwa da sauransu. Kuma can ɗan Rangi ana nan ana ta yin aiki insha Allah. Shi ma muna da santa ɗan Rangi mai girman gaske, wanda shi ma wani bawan Allah ne ya fara kawo kuɗi, ba zan manta ba ko miliyan 5 ne ko sauran miliyan 3 ya fara kawowa. Shi farko ya kawo, aka yi borehole kuma aka yi wasu abubuwa, aka fara gine-gine da shi. To alhamdulillahi rabbil alamin, yanzu ana ta ƙarasa ginin da masallacin da sauransu, kuma muna fatan masallacin zai kammala nan da ɗan ƙanƙanin lokaci. Kan nan kuma akwai classes guda huɗu ko guda uku wanda shi ma za a gama kammala shi nan da ɗan ƙanƙanin lokaci. Insha Allah shi ma guri ne wanda yake santa ce ta da'awa sosai, wanda muna so mu boarding house ne sosai asali gaskiya gurin ajujuwan 12 ne, muna so mu hostels da sauransu. Ko muna so duk waɗanda suka musulunta a ce muna da inda za mu kawo su su yi ta me karatu, su samu karatun boko da sauransu. Mutanen da suke gurin ko ilimin bokon ma babu, ba boko ba sauransu, sai waɗanda kawai suke missionaries da sauransu, su ne in kayi za su kai yaran su sai su yi karatun missionary da sauransu. To shi yasa muke so mu ga yadda za mu yi a gurin. Allah ya saka da alheri. Da Allah shi ma mutane su ɗan sa dukiyarsu a ciki kafin a mutu. An gane? Kafin a me? A mutu. Yau wanda yake gyara a gurin, kuɗin wanda yake gyara a gurin Alhaji Ma'azu ne, Allah ji kansa. Kun ga ya mutu yanzu muna faɗin sunansa ko? Ya mutu. Cikin kuɗinsa ya ce ya ware sadakatul jariya ya masa. To a cikin kuɗin ne yanzu muka ɗauka muke gina me? Wa'annan ɗan rangin. Muka ware kuɗi kuma muke gina masa wani masallaci can. Allah ya saka masa da alheri. Allah kuma ya sa aljanna ta zama masa makoma. Wannan dai kenan. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.